Gida gida, gida gida, ina Sheikh Yahaya Shehu Jingir yake? Ka ce wai Krista ba za su taɓa zaman me a wannan kasan ba? To yau me ka ji? Wai kake maganan banza? Na'urorin da kake amfani da shi ba Krista bane suka yi? Wayan da kake amfani da shi ba Krista bane suka yi? Jirgin da kake shiga ka je Makka ba Krista bane suka yi? Magungunan da kake sha, su Panadol da antibiotics, ba Krista bane suka yi? Kai, bari man cire madubi na ka ganni da kyau. Wai menene nufinka a kasan nan? Ka je kawai lokacin da kake bara ka zama almajiri, an ɗauko ka an kawo Jos, ba riga ba komai a jikinka, dan an za wanke ka, yau kana da baki ka yi magana a Plateau. To daga yau idan Allah ya da Ubangiji Allah mai da Sheikh, barin gaya maka, baka da kafa a kasan nan. Kai wane ne ne banza kaman kai da kai da El Rufai da su AIG da wane ne, sai ku zauna ku zo ku ɗauki kasan mu. Ai shege ne ba shi da kasan uba. Ai Plateau ba kasan ka bane, ka je kasan ubanka ka je ka yi wannan mulkin. Ba za ka taɓa yin wannan a cikin Plateau ba. Bari in gaya maka, daga yau Sheikh, idan baka rufe bakinka ba, duk abin da ya same ka kai ka so. Haka kawai ka zo kana zagi mu a Plateau, me kake da shi? Idan kai malamin addini ne, za ka yadda a yi zaman lafiya. Amma har ma kana buɗe baki wai ka ɗaga tuta, wai daga yau wai ba abin da zai faru a Plateau. Daman na yi shiru in ga abin da zai faru, kuma gashi ta faru. To PDP ta lashe, sai ka zo ka yi mana abin da za ka yi. Sheikh Yahaya Jingir, PDP ta lashe, ka zo ka yi mana abin da za ka yi. Da kai da El Rufai da AIG, ku zo ku kashe mu a Plateau. Daman me burin ku, me hujjan ku? Ku kawo mana Boko Haram, ku kawo mana masu kidnapping su gama da mu. Amma bari in gaya maka, ranar ƙarshe, ko ka ki ko ka so, sai ka fuskanci shari'a. Ina gaya maka, Sheikh Yahaya Jingir, idan baka daina irin banzan maganan kan nan ba, to mata ne za su fito maka. Maza ku koma baya, a bar mu mu mata da Sheikh ya Shehu Yahaya Jingir, a bar mu da shi idan zai iya wannan banzan magana. Daga yau Sheikh, in ka sake magana a na'uran Bature wanda ka ce Krista arna suka yi, Allah tsine maka albarka. In ka sake yin waya da telefon a hannunka, Allah tsine maka albarka. In ka sake tsayawa akan wannan pulpit da kake magana da microphone, Allah tsine maka da 'ya'yanka da zuriyanka. Idan ka sake shiga jirgin sama ka je Makka, Allah tsine maka daga duniya har lahira. Ina gaya maka, duk abin da ka sani Kristoci ne suka yi, to Sheikh ya Shehu Jingir, daga yau ka daina amfani da shi. In ka sha maganin antibiotics, Allah tsine maka, domin arna ne suka yi shi. In ka sha Panadol, Allah tsine maka. Duk abin da ka san Kristoci suka yi, to ina gaya maka, ka guje, ka gudu daga wannan wurin. Kar ka yadda ka zo kusa da mu.
Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. In uwa, kamar yadda a idanunku ya gani, kun ga yadda wannan matar daga garin Jos ta fito ta ci mutuncin wannan bawan Allah Sheikh Sani Yahaya Jingir da sunan siyasa. To idan ya zamanta cewa ana samun saɓani irin wannan na wajen gida, to bai kamata don mu muna da wani saɓani na cikin gida kuma mai shiru mu bari waɗansu daga waje suna shigowa suna cin mutuncin malaman addini ba, musamman ma kamar shi wannan Sheikh Sani Yahaya Jingir, duk da shekarunsa ba yaro ba ne, kuma ya daɗe daidai gwargwado yana hidima a cikin addinin Musulunci. To bai kamata mu shiru mu rinƙa ganin wanda bai kai shi shekara ba ya fito ya ci mai mutunci irin wannan da zagi. To ko da a ce a cikinmu ne aka samu wanda zai gabatar da haka, za mu yi mai nasiha akan hakan ba daidai ba ne, ballantana a waɗansu abokanan zamanmu. Kun ji dai yadda wannan baiwar Allah ta zo ta ta surfafa mai zagi kawai don son zuciya da kuma abin da ya shafi ɓangaren siyasa. To ke gaskiya baiwar Allah baki da ɗa'a, wala baki da ɗa'a. Haka addinin naku ya koyar muku rashin girmama na gaba dan kawai kuna da bambancin ra'ayi na siyasa ko na addini? Haka addinin ku ya koya miki? Duk tsiya dai, duk tsiya, idan bai haife ki ba wannan, to zai yi ƙani da ke. In bai yi ya da ke ba, zai yi ƙani da ke. Kuma ya kamata kowane addini ya san girmama na gaba. Ko da ya yi kuskure, ba da irin wannan lahajar ya kamata ki magana gare shi ba. Yawwa, ko addinin ku ɗaya ko ba addinin ku ɗaya ba, bai kamata ki wulaƙanta duk mutumin da yake ɗan Najeriya ba ne. Ko da ya nuna garin Plateau gari ne nasu, ko a zo a yi Muslim Muslim ticket, wannan ra'ayi ne fa na siyasa. Bai kamata In za ki bayyana ra'ayinki ba, ke ma sai ki zo ki kira al'ummanku, ki kira jama'arku, ki faɗa ra'ayinki, amma ba kama suna da cin mutunci da zagi haka ba. Wani ya tabbatar da gaskiya ba ki da ɗa'a, ba ki samu tarbiyya ba a gidanku. Dan da kin samu tarbiyya, da ba ki fito kin ma wannan tsoho irin wannan zagi da cin mutunci ba. Ƴan uwa, kun dai gani da idanunku kuma kun ji irin abubuwan da take faɗa. Duk da bambancin aƙida, mu ƴan ɗariƙa ne, su ƴan izala ne, ba zai hana ba kuma musulunci ya haɗa mu. Inna dina inda Allahi al-islam. Idan ka je garin Saudiya za ka samu a wannan lokacin duk wani bambanci da ake samu a Najeriya, in an je can haɗewa ake, tare ake sallah, duk abin da ya shafa na addini tare ake ɗawafi, duk wani abu na addini tare ake yi. To kuma ba zai yiwu in ana maganan addini, don wannan baiwar Allah ba wai tana magana akan siyasa ne kawai ba, a'a, tana magana ne umuman akan addini. Domin ba Sheikh Sani Yahaya Jingir ba, kun ga har gwamna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, mai kishin musulunci, mai kishin addini, kaga har shi ta saka a ciki, saboda abin ya tabbatar mana da cewa ba wai tana yi ba ne akan abin da shafi siyasa, a'a, tana yi ne abin da ya shafi musulunci gabaki ɗaya, musulunci gabaki ɗaya. Kuma fitina da banna irin wannan, in an fara ta, ba a zo an yi ƙoƙari an fito an yi magana an nuna ba a yarda da irin wannan ba, to daga nan abin yake girmama har ya kai inda ba a taɓa tunani ba. Kuma shi addini da kike gani ke a Jos mara tarbiyya, mara dattaku, mara mutunci, addini na Allah ne, kuma addini nan kowa ya je ya nashi, kuma babu wani wanda zai so wani a tsakanin addinai, kowa nashi yake so. Domin Allah yana gaya mana: "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Allah ya ce Yahudawa da Nasara ba za su taɓa son ka ba, ba za su taɓa yadda da kai ba har sai ka bi addinin su. Wato ashe addinin ku baya yadda da duk wanda ba a cikin sa yake ba. To idan ya zamanta cewa mu ma ba mu yadda da ku ba, ko ba mu bi ku ba, ko ba mu so ku ba, ba mu yi laifi ba, saboda Qur'anin ya tabbatar mana ba kwa son mu, ko ba za ku taɓa yadda da mu ba har sai mun bi addinin ku. Duk da yanzu siyasa ake, demokaradiyya, kowa ya zo ya faɗa ra'ayinsa. Ban ga laifin shi ba in ya fito ya faɗa ra'ayinsa, ya kuma zo ya tallata ɗan takararsa, ban ga laifin shi ba. Ke ma sai ki zo ki faɗa ra'ayinki, ki tallata ɗan takaranki, ba kuma ki je ki fito kina zagin tsoho irin wannan dattijo a cikin musulunci, jagoran waɗansu al'umma. Kina kallon yanzu idan almajiransa suka taso suka ce ba su yadda ba, hargitsi ya taso, kin ga kin zama tsinanniya. Domin manzo Allah yana cewa: "Al fitnatu na'imatu la'anallahu man aiqazaha." Fitina tana bacci ne, Allah ya tsine mu mai taso da ita. Kin ga ke zaki taso da fitinar da ke kin sani ko a garin Jos din yana da mabiya. Idan suka ce ba su yadda ba, suka fito suka yi zanga-zanga, daga zanga-zanga aka fara yaƙi, kin ga kika jawo tashin hankali da yaƙi a garin Jos. Ashe ke ce ba kya son zaman lafiya, ke ce kike nema ki fito da ainihin abin da zai kawo rashin zaman lafiya. Ko shi Sheikh Yahaya Sani Yahaya Jingir da ya zo, misali in ya tattala ya tallata ɗan takaran shi, ai ba zagin kowa ya zo yayi ba, sai dai ce a zaɓa wani, kar a zaɓa wani, shikenan, iyakacin shi kenan. Ke ba abin da ya kamata ki kenan. Kuma da kike tunƙaho da garin Jos, garin Jos asalin shi gari ne na Fulani. Biram ne suka zo Biram. Daga baya da suka yi karatun boko, Fulani ba su yi karatun boko ba, sai suka zo suka mamaye garin ainihin Jos. Amma asalin tarihin garin Jos ba gari ba ne na arna, ba gari ba ne na Kiristoci, gari ne na musulmai Fulani. Wannan duk wanda ya san tarihi in ya je bibiya zai tabbatar da haka. To saboda haka lallai ilalla muna kira da babban murya, kar ki sake ki ƙara maimaita irin wannan zagin ga ɗaya daga cikin malaman addinin musulunci. Kar ki sake, ko ɗan ɗariƙa, ko ɗan izala, ko ɗan shi'a, mu dukkanmu musulmai ne kuma muna son junanmu. Duk da bambancin aƙida ko bambancin waɗansu abubuwa, ba zai yiwu kuma ya zamanta cewa mu ga ana taɓa ƴan uwanmu musulmai mu kama baki mai shiru ba. Saboda haka muna tare da juna, ko muna ƙaunar juna, ko muna son juna. Saboda haka kiran da muke zuwa gare ki da kuma gwamnatin jihar ainihin Plateau, lallai ta kwaɓa wannan mata kuma ta ja kunnen wannan mata. Wannan mata ne ma take ta tada hargitsi, wannan mata ne ma take ta tada fitina a garin Plateau. Saboda haka muna jan kunne zuwa gare ki, lallai ilalla ke ma kina da magabata, ke ma kina da malamai, ke ma kina da fastoci. Idan har ba za ki dakata da irin wannan batsala da kike yi ba, to za mu kama sunan malamanki da fastocinki, su ma mu zazzage su, mu tsitsine musu. Ki ji abin da kika yi in akwai daɗi. Idan baki ya san me zai faɗa, bai san me za a mayar masa ba. Saboda haka Qur'anin mu ya nuna mana mu mu zauna lafiya da ku, amma ku ba ku son zaman lafiya. Allah ya gaya mana ya aya: "Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan."
Ya ce mu musulmai kada mu yi jayayya, jayayya ma ce kada mu yi da ku Yahudu da Nasara sai da magana mafi kyau. Allah ya yabe ku, a cikin ku akwai mutanen kirki, a cikin ku akwai mutanen banza. To ke kina cikin mutanen banzan ne, ke mutumiyar banza ce, kina cikin mutanen banza. Eh, Allah ya ce wa min ahlil kitabi man in ta'manhu bi qintarin yuwaddi ilayka wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yuwaddi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima. Allah ya ce a cikin Yahudu da Nasara akwai wanda in ka bashi amanar dukiyarka zai dawo maka da ita, akwai wanda in ka bashi kuma zai wawure ya cinye, ba zai dawo maka da ita ba, sai dai in ka tsaya a kan shi yana kallon ka kana kallon sa. To kaga akwai Abdullahi bin Salam. Abdullahi bin Salam kin ga ba Yahude ne amma kuma mai amana, Qur'ani ya tabbatar da haka. Kuma lallai ilalla Allah ya tausasa kalamai a kanku ko kira zuwa gare ku da bambanci tsakanin kiran da aka yi muku a Qur'ani da kiran da aka ma kafirai. Duk sanda Allah zai kira ku ta hanyar bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ji yana cewa qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakizu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Allah ya ce ka gaya musu Yahudu da Nasara, ya ahlal kitabi, ya ku Yahudu da Nasara, ta'alau ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum, ku zo zuwa ga wata kalma wanda wannan kalman daidai ce tsakaninmu da tsakaninku. Wata kalma ce? Allah na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Ku zo ku bauta ma Allah nan da ba wani sai shi, kada mu haɗa Allah da wani wurin bauta. Zaka ji wurare da dama Allah ya ambace ku Yahudu da Nasara, ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahima wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di afala taqilun. Ya ku Yahudu da Nasara, me yasa kuke jayayya cikin lamarin Annabi Ibrahimu? Annabi Ibrahimu shi ba a saukar da Attaura ba da Injila sai bayan baya nan. Illa min ba'dihi afala taqilun, ba ku da hankali ne? Annabi Ibrahimu musulmi ne. Attaura an saukarwa da Annabi Musa, Injila an saukarwa da Annabi Isa. To an saukar da waɗannan littafai bayan Annabi Ibrahimu ne. Zaka ji inda Allah yake cewa wa dadda'ibatu min ahlil kitabi law yadullunakum wa ma yadulluuna illa anfusahum yash'uruna. Su Yahudu da Nasara burin su su batar da ku, burin su kawai ku shigo addinin su ku bar addinin ku, ba za su taɓa yadda da ku ba sai kun bi addinin su. Zaka ji inda Allah yake cewa a cikin suratul Ali Imran, ya ahlul kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhadun. Ya ku Yahudu da Nasara, me yasa kuke kafirce ma Allah alhalin kun san addinin Musulunci addinin gaskiya ne? Yanzu kuka je Jerusalem kun san cewa sai kun yi alwala kun yi sallah raka'a biyu yadda ake yin sallah, kun sani. Kuma akwai sallah a cikin Bible, akwai alwala a cikin Bible, sannan akwai sunan manzon Allah a cikin Bible, duk kun sani. Me yasa kuke kafircewa ba za ku faɗa mutanen ku gaskiya ba? Sannan zaka ji cikin surata Ali Imran har yanzu Allah yana cewa ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batili wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Ya ku Yahuda da Nasara, me yasa kuke cakuɗa gaskiya da ƙarya, kuke ɓoye gaskiya alhalin kun sani? Duk Allah ya tabbatar da cewa abin da kuke kun san su. To saboda haka tsakaninmu da ku, in kun ce a zauna lafiya za a zauna lafiya. In kuma kun ce za ku fito ku rinka cin mutuncin malamanmu da shehunanmu, wallahi ba za mu ƙyale ku ba. Ba za mu ƙyale ku ba, domin babu wani addini da ya koyar da cin mutuncin ainihin shugabannin waɗansu. Mu dai addinin Musulunci bai koyar da mu haka ba. Saboda haka muna kira gare ki, ke wannan babban mara kunya ta garin Jos, ki kama bakinki kuma ki iya bakinki ga dukkan malaman addini kowane ɓangare. In kika taba, wallahi ba za mu ƙyale ki ba, domin mun lura ba wai kina yi ta ɓangaren siyasa ba ne kawai, ba wai kina yi ta ɓangaren shi Sheikh Yahaya Jingir ba ne kawai, a'a, musulunci da musulunci kike, eh, da musulunci kike. Musulunci kuma sai dai ku mutu wallahi ilal amam, kullun haɓaka yake. Kuma alfarman manzo Allah, garin Jos ɗin ma kun kusan gama mulki a garin Jos da Taraba, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tunda kun fito da muslim ticket, tunda kun fito da cewa a ɓangarorin ku yanzu misali irin su kuɗin nan, in banda ma kun rena wa musulman arewa wayo, a ɓangaren kudu ku faɗa mana inda kuke ɗaukan gwamna arni mataimakin shi musulmi. Mu duk ba 'yan Najeriya ba ne ko ba mu musulmai ne a ɓangaren kuɗin nan? Ku faɗa mana. Sai munan a arewa ɓangarorin mu za ku zo kuna mana isa da mallaka, har kina cewa garin Jos ba garin shi Sheikh Yahaya Jingir ba ne. To asalin garin Jos gari ne na Fulani. Amma muna tausaya muku, muna mu'amala da ku. In bacin gwamna Malam Nasir Ahmad El Rufa'i da kuka nema ku rena mai wayo, ya tabbatar muku da zai iya yin mulki ko babu ku. Ya zo ya fito da ainihin shi musulmi, mataimakiyar shi musulma, ku ma haka kuke mana a kudu. Ku faɗa mana wani gwamna a kudu wanda yake Kirista ya ba musulmi mataimaki, ku faɗa mana. Don mu muna da zuciyar musulunci, muna tausaya muku, muna nuna ƙasar mu ɗaya Najeriya ta kowa da kowa ce, muna tausaya muku. To daga yanzu an bar wannan siyasan insha Allah.
Kuma in kuka yi wasa ma, ku da mulki a Najeriya sai ran tashin alkiyama. Wassalamu alaikum warahmatullah.